Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 34. Ta dube shi sai dai ta kasa magana, a hankali ta soma kuka sosai har da shashsheka. Duk yanda ya so ya basar ya kasa, dole ya sauka daga saman titin ya yi fakin a gefe. Duban ta yayi na 'yan mintoci kafin ya soma magana cikin sanyin murya. Me ya faru kuma? Ta ɗan matso kaɗan ta ɗora kanta saman kafaɗar shi, gami da rungume hannunta gam. Don Allah Farhas ka yafe min, na fito ba da izininka ba, kuma na yi abin da kishinka ya motsa, don Allah ka yi haƙuri. Wani so da tsantsar tausayinta ne ya cika shi. Shi ma yana cikin ɗakin taron ya dawo daga liƙi ya ga bata nan, hakan ya sa shi fitowa a ruɗe. Ƙarshe ya hange ta jikin mota. Ta yaya zai iya fushi mai tsawo da umminsa? Ya sanya hannunsa na hagu ya dafa kanta. Kin min laifi ummina, sai dai duk iyakar laifin da za ki min ba zan iya rabuwa da ke ba. Sai dai wata ƙaddarar da bana fatan ta raba mu idan har ba mutuwa ɗayan mu yayi ba. Ina kishin ki Ummi, musamman da Kebi wanda kusancin rabo ya kusanci rabona. Ta ɗago kanta cikin marairaicewa ta ce, to ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Murmushi ya yana ya ɗan ja karan hancinta. Haka ake ba da haƙuri? Abin da ya faɗa mata kenan ta yi murmushi. A hanya muke fa. Ya share mata fuska, mu je ki huta. Daman na san bebina ba zai iya jure wannan dinner ba, shi ya sa na hana ki zuwa, amma Abubakar ya nuna min ke ‘yar uwarsa ce. Ya ƙarashe da dariya, ta taya shi kawai, haka ya ci gaba da tafiya ta koma kujerarta ya kwantar mata da ita. Kaɗan ta yi filo da hannunta tana dubansa yana tuƙi, a haka bacci ya awon gaba da ita don sosai take jin bacci dama. A waya Faruk ya sanarwa Abubakar sun taho, Ummi ta gaji don ba wanda ya sani. Ko da ya yi fakin sai da ya ƙare mata kallo don ba don barcin da take ji ba. Bai ci a ce ta yi ba don tafiyar ba wata tafiya ba ce mai tsawo. Ya shafi gefen fuskarta, hakan ya sanya ta buɗe idanunta, kyakkyawan murmushi ya jefa mata da shi. Mun iso, ya ce mata. Ta miƙe, ya zagayo ya buɗe mata, da taimakonsa ta zura takalmi, ya riƙe purse ɗin hannunta suka shiga cikin gidan. A falon Mami duk an ragu babu kowa, wasu sun yi bacci, har ɗaki ya kai ta, nan ma yaran su Jidda ne duk sun yi bacci. Ya dube ta, ko za ki ɗakin Fahad? Kin ga ma nan a cike yake. Ta dube shi ta girgiza kai. A'a, zan kwanta gefensu, kar ka damu. Bai bar ɗakin ba sai da ya tabbatar ta rage kayan jikinta ta canja zuwa na bacci. Ta kwanta, ya sumbaci goshinta ya ce mata good night. Ta lumshe idanu tana murmushi. Kai ma ka kwanta fa. A'a, zan koma wajen budurwata, ya faɗa a wasance. Ta kai mashi bugu a ƙirji suka yi dariya. Baka san na ji haushin 'yan matan nan da suka yi maka liƙi ba? Ya ɗan ja karan hancinta. Na fi ki kishi madam, kar ki damu, ke kaɗai zuciyata ke so da ƙauna. Oya kwanta ki yi bacci. Ta juya ya sa mayafi ya rufe ta, sannan ya kashe musu fitila ya fice. Allah ya taimake shi babu wanda ya gan shi balle tsoffin su ce ya yi rashin ta ido. Washegari da safe ya koma bakin aikinsa Abuja. A ranar aka kai amaren biyu, Ikilima da Hassana, ita kuwa Ihsan Adamawa za su wuce washegari. Bayan magariba Mami ta yi kiran Ihsan da Ummi zuwa sashen Abba ta rufe don samun damar yin maganar da take so yi da su. Kowaccensu ta yi shiru tana mamakin wannan kiran. Ummi za ta zauna ƙasa Mami ta nuna mata kujera. Zauna nan Ummi, kada ki takura. Ba musu ta zauna a kujerar da ke fuskantar Mamin, haka nan Ihsan ta zauna gefenta sai dai nesa da ita. Tsaf Mami ta lura da yadda Ihsan ke faman cin magani, ta numfasa ranta babu daɗi kafin ta soma magana. Abin da ya sa na nemi na gan ku bai wuce fahimtar irin rashin jituwar da ke tsakaninku ba har zuwa wannan lokaci da ya ci a ce komai da kuka sanyawa a zuciyoyinku ya kau. Matsalar ba daga Ummi take ba sai dai daga ke, ta nuna Ihsan.
wacce ta ƙare tamke fuska. Na lura kin sanya wa ranki ƙiyayya, muguwar ƙiyayya ta Ummi, alhalin ban ga wani mugun abu da ta taɓa yi miki ba har ta cancanci hakan. Ihsan, kina wasa da addininki, wannan ba ɗabi'ar musulunci ba ce ƙwarai. Ina mamakin ki, ba ki da riƙo a kan kowa sai a kan Ummi, yarinyar da gata nan zan shaide ta cewa takan yi ƙoƙari matuƙa wajen kula ki, sai dai ba ki amsa mata. Ko sau ɗaya ban taɓa ganin kin bi ta da kallon arziki ba. Anya kina son gamawa da duniya lafiya kuwa? A razane Ihsan ta dubi mahaifiyarta har idanunta sun ciko da ruwan hawaye, sai dai ta kasa cewa uffam. Mami ta jinjina kai cikin tabbatarwa. Hakika wannan hali ba inda zai kai ki a rayuwa. Ke duk abin da ya faru bai zame miki ishara ba? Ni na haife ki, ni na san halinki, sai dai ban taɓa sanin ki da nuna wa mutum ƙiyayya ba sai a kan Ummi. Ni mami me ta yi min da zan ƙi ta? Ta faɗa cikin rawan murya, idanunta cike da ruwan hawaye. A fusace mami take dubanta. Ummi ta dubi Ihsan kaɗan, sai dai bata ce uffam ba, ta mai da kanta ƙasa. Shi nake son a yau ki buɗe zuciyarki ki sanar min me Ummin ta yi miki kike ƙin sakin jiki da ita kamar yadda sauran 'yan uwanki ke yi. Ko kin san cewa na sha kama ki kina hararta, fuskar ki na nuna tsantsar ƙiyayya gare ta koyaushe. Annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da zurfafa ƙiyayya ga ɗan uwa musulmi. Abu Huraira ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, mutum ba zai shiga aljanna ba har sai ya miƙa wuya, sannan ba za ka miƙa wuya ba har sai kun so junanku, ku yaɗa alkhairi tsakanin junanku, sannan ku guji ƙiyayya don kaifi gare ta. Ban ce yana aske gashi ba, amma yana aske addini. Wannan kaɗai bai ishe ki hujjar da za ki yi watsi da makamanki ba na ki riƙi Ummi 'yar uwa ba. Mami ta ci gaba da magana, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har yadda ta fusata ya tayarwa da Ihsan da Ummi hankali, musamman ma Ihsan wacce ke son mahaifiyarta sosai, ko kaɗan ba ta son abin da zai ɓata mata rai. Kuka sosai take yi, ta miƙe ta nufi wajenta, ta durƙusa gami da riƙo hannunta. Ki gafarta min mami, wallahi na daina, zan riƙi Ummi duk yanda kike so. Ummi, don Allah ki yafe min abubuwan da na aikata gare ki, ba zan ƙara ba insha Allah. Ummi ta share hawayenta ta shi. A hankali ta miƙe ta tako har wajen da suke. Zama ta yi gami da riƙo hannayen Ihsan. Ban taɓa riƙe ki a raina ba daidai da rana ɗaya. Na yafe miki tun kafin ki roƙa, kar ki damu. Ni ma ki gafarta min idan akwai abin da na yi miki da ban sani ba. Kunya ta rufe Ihsan, ta sauke kanta jiki a sanyaye. Ba abin da kika min, idan ma kin yi min to na yafe miki duniya da lahira. Mami murmushi kawai take yi, ko babu komai tana alfahari da Ihsan a fagen jin maganarta. Da wuya ta saɓa umarninta, ta riƙo hannuwansu ta sanya cikin na juna. Allah ya yi muku albarka ya ƙara haɗa kanku. Ummi da Ihsan suka bi juna suka yi murmushi a lokacin da suka amsa da amin. Tun daga wannan lokacin suka ɗinke idan ana zaune ana hira. Ihsan ta daina barin wajen idan ta ga Ummi, har takan tsokani Ummi cewa ita fa yayarta ce yanzu. Ummi dariya take yi saboda rashin sabo da hakan daga gare ta. Su Intisar gaba ɗaya sun yi mamaki. Ko ke fa, cewar Aisha yayar Ihsan a saitin kunnenta. Ta dube ta kawai suka yi murmushi. Hatta Amina sai da Ummi ta kira a waya ta sanar mata batun shirinsu. Don ranar yini kawai ta zo, wanda shi ma Bellon da ƙyar ya amince, don a cewarsa bai isa a ce ta soma fita ba. Babu wanda bai yi murna da shirin Ihsan da Ummi ba. Wallahi wallahi kin san me Ikram, yanzu jin zuciyata nake yi wasai, babu ko ɗigon damuwa, ashe ƙiyayya babu daɗi. Ni sai yanzu ma nake ƙara fahimtar Ummi mutum ce halayenta abin so da sha'awa. Abin da Ihsan ta faɗa wa Ikram kenan sanda suka shigo falo. Mami bayan ta raka Ihsan ɗin wajen mijinta da ya buƙaci ganinta, Ikram murmushi ta yi, kwata-kwata gaba ɗaya ba ta yi ba ai. Allah ya ƙara nisanta mu daga shaiɗan, amin summa amin suka faɗa. Washe gari aka yi shirin tafiya Adamawa tun ƙarfe 8 na safiya. Ihsan na shiga kuka sosai, da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin maminta. Nan kuma ta kama hannun Fahad gam ta riƙe shi. Shi kansa kuka yake kasancewar ya shaƙu da ita. Ya kamata ki sanarwa Fahad. Mami ta tuno furucin mijinta a daren jiya. Ƙwarai da za ta ƙara haihuwa ta san ba ƙaramin daɗi zai ji ba. Sai dai kuma likita ya tabbatar mata cewa tsarin iyali na shan magungunan da ta yi ya janyo mata matsala a mahaifa.
Abu ne mai wuya ta ƙara haihuwa sai ikon Allah. Ya yi mata wannan bayanin ne sanda ta ga ɓatan watanta kwanakin baya da har Hajiya Mama ta shawarce ta da zuwa ganin likita ko ciki ne da ita. Ƙwarai ta yi da na sanin yin tsarin iyali, musamman ma da ya kasance ba da izinin mijinta ba. Haka kukanta ya kasance biyu da jimamin rabuwa da ɗiyarta wacce kusan ta fi ƙaunarta duk a yaran nata idan an cire Adnan wanda Abban ke so sosai. Sun shaƙu da ita, yau ga aure ya raba su. Aka wuce gaba ɗaya su har su Hajiya Babba. Ummi kuwa a ranar suka wuce da su Jidda zuwa Abuja. A farkon zamantakewar Ihsan da Badiya sun sami matsala na kishi, sai dai da ikon Allah komai ya zo ya wuce suka yi zamansu lafiya. Ga Abubakar yana taka-tsantsan sosai don ya rage kula 'yan mata, musamman da yake ɓarje angwancinsa. Haka nan ya rage hira a waya a gaban matan shi, gudun ɓata wa wata a cikinsu rai. 'Yan matan ma duk sai yake ji suna ba shi haushi. Watan Ihsan 2 a gidan ta samu ciki, murna wajen iyayen Abubakar ba a magana. Shi kansa har kuka ya yi don tsananin farin ciki, ya zamana hankalinsa kacokan ya koma ga kula da Ihsan. Badiya ta shiga tashin hankali matuƙa, sai dai ta yi jarumtar ɓoyewa ba ta nuna ba, da ita aka haɗu aka yi ta kula da Ihsan. Ummi cikinta ya shiga wata 9 cif. A wannan lokacin sosai an soma shirye-shiryen bikin Ikram da Gidado. Ba ta fita ko'ina ba banda asibiti. Wata ran kuwa ya kwashe ta ya kai ta gidan Hajiya da ta wuni. Komai ba buƙatar mace da ɗanta na haihuwa ya Faruk ya bayar ya siya ya ajiye. Hakan ita ma kamar yadda aka yi. Jidda ta yi mata bayani ta sanya dukkan abin buƙata na ranar farko ga macen da ta haihu cikin ƙaramin akwati. Ba ta da aiki sai addu'o'i da kallon kayan bebi kawai. Yau ma tana zaune saman gado ta bararraje tana kallon kayan jariran da Faruk ya siyo. Duk kuwa da cewar dauriya ce kawai take yi sakamakon mararta da take ɗan murɗawa. Batula na aikin jera wasu kaya cikin jar kwaba na saka kayan yara da Faruk ya siyo. Ta juyo gami da sakin murmushi. Kai anti, kullum idan yaya ya siyo kaya sai ki yi ta zaman kallon su. Ummi ta numfasa tana dariya. Bari kawai Batula, wallahi idan ina kallon kayan sai na ji son bebi na ƙara shiga raina. Yanzu ma baki ji yanda nake ji ba. Allah dai ya raba mu lafiya. Amin anti, faɗin Batula cikin dariya suka kammala haɗa komai suka maida. Duk Batula ce ƙarfin aikin. Ta miƙe saman gado. Bari na kwanta ko ciwon marar nan zai yi sauƙi. Ina jin sa kaɗan kaɗan. Sannan anti, ko za ki sanar wa yaya? Ummi ta girgiza kai tana ɗan yamutse fuska. Kayya, bar shi kawai. Na san yanzu yana tare da su Hajiya, insha Allahu idan na samu na ɗan rintsa zai bari. Ta gyaɗa kai, Allah ya baki lafiya, ta lumshe idanu tana mai amsawa. Bayan fitar Batula daga bacci ya ɗan fisge ta. Sai ciwo ya motsa ta farka lokacin ƙarfe 5 na yamma. Can dai ta ji ciwo ya motsa babu ƙaƙƙautawa. A firgice ta miƙe zaune tana ambaton sunan Allah gami da riƙe cikin. Ta kasa jurewa ta sauko ƙasa bayan ta dafe gadon da hannunta na dama. Wayyo Allah! Ya yi daidai da shigowar kiran Faruk wanda ta sanya wa sauti na daban. Ta daure ta kai hannu saman durowarta ta ɗauka gami da sanyawa a kunnenta. Ummina, kina lafiya? Farhas zan mutu, abin da ta faɗa kenan cikin rawar murya wacce take nuni da ta jigata. What, naƙudar ce? Ina tuni ta ajiye waya sakamakon murɗawar da cikinta ya ƙara yi. A wannan yanayin Batula ta iso domin ta leƙa ta ko ta samu baccin. Gaba ɗaya ta dubibice ta hau salati ganin yadda Ummin ke take ba a hayyacinta ba. Kawai sai ta suma kuka don ta rasa taimakon da za ta bata. Dabarar kiran direba ne ya faɗo mata, a guje ta fita tana kiransa. Da sauri Malam Musa ya shigo har da mai gadi kasancewar suna waje saman benci suna hira. Lafiya suka faɗa har suna rige-rige ta nuna hanyar gidan da ƙyar ta iya magana. Anti za ta mutu, ai da gudu suka nufi ciki, sai dai kafin su ƙarasa ciki suka ji ana doka mahaukacin hon. Da gudu suka fito har suka ci karo da Faruk wanda ya bar motar waje ya shigo. Hajiya Babba da Dakta na mara mishi baya. Suna shiga suka tarar tana ta fama, da sauri ya riƙe ta. Sannu Ummina, ya ɗauke ta cak ya nufi waje. Lokacin har mai gadi ya buɗe ƙofar suka sanya ta a mota sai asibiti.
Shi ma Haidar wanda isowarsa kenan tare da Intisar, su ma har da su a gidan sanda Ummi suka yi waya da Faruk. Suka bi bayansu zuwa asibitin. Dr. Ridwan wanda tun a mota ya yi kiran wayar abokiyar aikinsa Dr. Farha, ita ta karɓi Ummi suka shiga cikin haihuwa. Suna nan tsaye suna faman addu'o'i Faruk ya kasa mance furucinta na ambaton mutuwa da ta yi gare shi. Ya runtse idanu ya buɗe su, tuni suka kaɗa zuwa ja. Hajiya ta umarci Intisar da ta kawo ta ɗauko akwatin Ummi na kayan haihuwa. Haidar ne ya ja ta suka koma. Mintuna 30 da shigar da Ummi aka soma kiraye-kirayen sallar magariba. Har Intisar sun dawo, kukan jariri ya cika kunnuwansu. Suna cikin wannan farin ciki suka ƙara jin wani kukan. Fitowar Dakta Farha ne ya sa ta maida hankali gare suka maida hankali gare ta. Alhamdulillah, ta sauka lafiya ta haifi. Sai kuma ta sanya dariya lokacin da ta karɓi akwatin kayan tana mai miƙa wa nas ɗin gefenta da ke dariya. Nas ɗin ce ta yi ciki, su kuwa duk suka ƙagu da son jin abin da zai fito daga bakinta. Me ta haifa? Cewar Haidar. Dr. Ridwan wanda ya riga ya san manufarta ya sanya hannu cikin aljihu ya fiddo da 500 ya miƙa mata yana dariya. Ga abin da kike jira. Ta karɓa suka yi dariya. Faruk ji yake yi kamar ya tura kansa cikin ɗakin. Na karɓa amma ya yi kaɗan, kai ma ka sani. Ta samu twins, mace da namiji. Ai Haidar da Faruk tuni suka rungume juna suna dariya. Hajiya murmushi kawai take yi tsabar farin ciki ta rasa inda za ta saka kanta. Wai sadaukinta ne da ɗa har biyu ma. Kyautar Allah. Hawayen farin ciki ya taho mata sai saurin ɗaukewa da hannu. Dakta, Dakta, jikin Ummi fa? Cewar Faruk. Alhamdulillah, babu wata matsala. Ta koma ciki. Nan fa suka shiga kiran abokan arziki suna sanar musu. Ihsan sai da ta ji kamar ta buɗe ido ta ganta a Abuja. Tsabar murna. Dan yanzu sosai take son Ummi, sai ka rantse wani abu bai taɓa giftawa tsakaninsu ba. Bayan an gama gyara yaran waɗanda sak kamannin mahaifinsu suka ɗauko, aka miƙo musu. Masha Allah, cewar Dr. Ridwan wanda ke riƙe da macen yayin da Haidar ya matsa ga Hajiya yana kallon namijin. Faruk ya ƙura musu ido yana kallo cike da sha'awa da tsananin so da ƙauna. Burinsa ya yi tozali da umminsa wacce ta haifa mishi waɗannan kyawawan halitta abin so da ƙaunar shi. Ko da suka shiga, kasa ɗaga idanu ta yi ta dube su. Haka kawai ta ji tana kunya, musamman ma ganin har da Hajiya babba aka zo. Madam sannu, kin kawo wa Hajiya miji, Dadi kuma mata ko? Cewar Haidar aka yi dariya. Faruk da ke rungume da macen ya saci kallon Ummi, sai dai bata ko kallon inda yake ba. Murmushi ya yi yana kamar ya haɗa su duka ya rungume su. Ko awa 3 ba a cika ba su Baraka da Jidda su aka iso har babban yaya. Haka suka cika ɗakin mai lamba 4 wanda aka ba wa Ummi don ta huta. Faruk da kansa ya kira ga Gombe ya sanarwa da Malam Balaraba da Gidado. Wannan abu ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Dada ta hau shirin tahowa Abuja don daman ta ce ita da zuwa sai idan Ummi ta haihu. Ana gobe suna 'yan uwa duk suka zo har mutan Kano da Gombe. Amina ta so zuwa sai dai babu dama don ita kanta tana fama da jikinta. Binta ita ma ta yi farin ciki sosai don ita ma ta kusa aure a lokacin. Yara suka ci suna Afra da Afrin. Da yawa tsoffin suka kasa maimaita sunayen. Dan nema za ka zo ka same ni, idan ba mugunta ba mene na saka sunan da ba za mu iya faɗa ba, sai ka ce sunan aljanu, cewar Hajja kenan lokacin da suka yi waya da Faruk. Banda dariya babu abin da Faruk ya yi. A ƙarshe suka gaisa da Modibo wanda ke kwance a ba lafiya har lokacin, da ƙyar ya amsa wayar kafin su yi sallama. Sati 2 da haihuwar Ummi, Dada ce a wajenta tana kuka tana kula da ita. A lokacin ne kuma aka soma bikin Ikram da Gidado wanda babu abin da Ummi ta halarta a ciki bisa umarnin Faruk. A cewarsa yaushe ma ta haihu da za ta soma fita. Haka aka yi biki aka ƙare. Ihsan ita ma ta zo daga Adamawa. A nan gidan Ummi ta yada zango. Sosai Ummi ta ji daɗi tsakanin Ihsan da Faruk. Zumunci ne da na 'yan uwantaka ke wanzuwa kamar a baya. Kamar baya da yake ɗaɗɗaure mata yanzu kuwa ba haka ba ne. Hatta Badiya kishiyarta ta zo wannan karon. Haka aka kammala bikin Ikram aka miƙa ta har zuwa ƙauyen Jarkwami. Gidan da Gidado ya gyara shi aka kai ta. Kai ka rantse cikin birnin Gombe ne don daman ko kaɗan ba su da matsalar wutar NEPA. To me zai dame ta tana tare da masoyinta? Bayan Ummi ta yi 40 babu inda ƙafarta bai taka ba.
Ce har Gombe a wannan lokacin ne kuma Faruk ya biya musu umara, har hawaye ta yi tsabar farin ciki. Bayan shekaru 3, mace mai shekaru 21 mai tsohon ciki na hango sanye cikin ƙananun kaya, riga iyakar gwiwa da dogon wando, kanta naɗe da mayafi, tana bin wani kyakkyawan yaro wanda ya ci riga marar hannu da wando ƙarami na shan iska, yana gudu yana dariya riƙe da 'yan yatsa. Tana bin su da tsinken tsintsiyar kwakwa. Wata kyakkyawar yarinya da aka naɗe gashinta da ribon tana biye da ita tana murza idanu. Baki a taɓe alamun kuka ta yi. Sai ƙwalla kira take ta yi tana ta cewa, "Afrin, ba za ka tsaya ba wai?" Sai dai kuma kamar ƙara tunzura shi take ya hau zagaye a falon. A haka uban ya fito daga sashensa yana duban su. Ganinsa ya sa Afrin rugawa gare shi ya rungume ƙafafunsa. "Daddy, ka ga mama ko?" Ya faɗa cikin gurɓatacciyar Hausar shi. Daidai lokacin da ta ƙaraso a fusace ta ɗaga za ta kai mishi bugu. Faruk ya riƙe hannunta, ta dube shi tana huci. "Allah kuwa Farhas, kar ka hana ni. Tun ɗazu yake ta sanya yarinyar nan kuka don ya ga ba ta da hayaniya, duk ya biya takura rayuwarta." Murmushi Faruk ya yi, ya ɗaga Afrin car ya sanya a kafaɗarsa suna dariya. Ganin haka ya sa Ummi ta ƙuli ta yi kwafa gami da jan hannun Afra suka wuce. Faruk ya riƙo kunnen Afrin har sai da ya saki ‘yar ƙara da dariya. "Yaron da bai da wayo ko? Big boy, me yasa kake takurawa baby na ne? Duk maganar da zan yi baka ji ko? Za mu ɓata fa." "Na daina baba, ka yi haƙuri." Ya ja kumatunsa kasancewar Afrin tubarkalla akwai ƙiba don har ya fi Afra jiki. "Oya mu je ka bata haƙuri." Suka nufi wajen Ummi wacce ta danno wa Afra game a wayarta ta miƙa mata. Ko kallon su ba ta yi ba. Faruk ya sauke Afrin, ai kuwa daman jira yake, a guje ya je ya miƙa wa Afra yatsan ‘yar tsanarta. Kafin ya soma raba idanu yana kallon wayar Ummi, don a rayuwarsa yana son ya gan shi yana danne-dannen waya, duk kuwa da cewar ba iyawa ya yi ba. Abin ya so ya ba wa Ummi dariya sanin halin ɗan nata, sai dai ta danne ya dube ta kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya. Faruk yana dariya ya ɗan sanya yatsa cikin kunnen Ummi. Da sauri ta yi saurin tarewa tana dariya. Bayan sun tsagaita ya ce, "Kin san fa abin da ɗan naki ke so kike mishi yanka ko?" Ta ɗan tsuke baki. "Allah kuwa shi ne da abin ban haushi. Na daina mama, ki yi haƙuri," ya faɗa yana mai dafa ƙafafunta. "Please Ummi na, ki yi haƙuri, ba zai ƙara ba." Ta yi murmushi kafin ta rungume ɗan nata ta sumbaci goshinsa. "It's okay my son, mama ta haƙura." Ya hau tsalle sannan ya ɗane cinyarta har ta ɗan yi ƙara sakamakon ɗan bugun cikinta da ya yi. Da sauri Faruk ya ɗaga shi cak. "Afra, tashi ku je ɗakin mama ku yi game ɗin, amma ban da danne-danne, kun ji?" To, a guje suka miƙe suka yi ɗakin, ya janyo ta jikinsa ta kwanta saman kafaɗarsa. "Ina son ki Ummi na." Ta lumshe idanu tana murmushi. Shekarunsu 3 da aure amma har gobe tana jin kalmar nan tamkar sabuwa fil a kunnenta. "Ka san menene Farhas?" Shi ma idanunsa ya lumshe ya amsa, "Sai kin faɗa Ummi na." Ta ƙara rungume hannunsa. "Ina jin daɗi duk sanda ka ce min I love you." Ya yi ‘yar dariya. "Zan yi ta ce miki har sai zuwa kowannenmu ya koma wasa ga Allah. Ki taya ni addu'a Allah ya bani ikon faranta miki har ƙarshen rayuwata." Ta ɗago ta dube shi, shi ma da yake ta kallon ta har suna shaƙar numfashin juna. Kai ta girgiza gami da shafar gefen fuskarsa. "Ni kuwa menene baka yi min ba yanzu Farhas? Ka nuna duniya cewa ni ma ina cikin 'yan adam masu girma da daraja. Ka yi min dukkan wani abu na rayuwa. Ka bar ni na samu karatu har ga shi nan zan zauna jarabawar wucewa jami'a. Me zan yi gare ka banda addu'a da kyautata maka? Ni nake ganin ma kamar ban yi maka wani abu ba." Ya girgiza mata kai cike da jin shauƙin sonta da ƙauna. "Ke kika yi min kuwa Ummina, tunda har kika amince da aurena, kika zauna da ni bisa amana har kika haifa min Afrin da Afra. Kin biya ni Ummina, ga kuma bebi na mai zuwa nan gaba," ya shafi cikinta. "Kin min komai, kina bin umarnina, kina nuna min ƙauna ta haƙiƙa, ai kuwa kin biya ni sosai." Ta yi murmushi. Wayar Faruk ta yi ƙara ya ɗaga.
Abubakar ne ke sanar mishi haihuwar Ihsan, haihuwa ta biyu, farin ciki ya cika shi, don daman yaronta na fari Badiya abokiyar zamanta ta barwa wacce ita ma ikon Allah yanzu take ɗauke da juna biyu. Ummin kanta ta yi farin ciki don takanas ta kira Ihsan suka shiga hira kafin Abubakar ya karɓe. Wai ta takura wa matarsa daga haihuwa, don yanzu Abubakar ya nutsu sosai ya bar dukkan mugun ɗabi'unsa cikin nufin Allah. Faruk ya miƙe gami da miƙo mata hannunsa ta dube shi ya kashe mata ido ɗaya, ta bi shi da murmushi, murmushin da ya fi so daga gare ta kafin ta sanya hannunta cikin nasa suka nufi sashensa. To alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Ubangijina da ya ban ikon karanta muku wannan labari mai suna Ɗan Adam, tsira da amincinsa su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Godiya gare ku masoya masu ƙarfafa min gwiwa duk inda kuke, ko da ban san ku ba, ina ƙaunar ku gaba ɗayanku. Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna gabaki ɗaya. Ina godiya sosai da sosai da Allah ya kawo mu ƙarshen wannan labari namu mai suna Ɗan Adam. Ɗan Adam ajizi ne, ɗan Adam na da daraja, ɗan Adam ba abin wulaƙantawa ba ne. Baka san mai yi maka rana ba cikin ɗan Adam wata rana, don haka mu guji wulaƙanci. Da fatan mun ɗauki darasi.